Inda al'ummar garin Shinkafi a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya suka ce 'yan bindiga sun kai wani hari kasuwar garin, inda suka tafi da gwamman mutane tare da jikkata wasu da dama. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne ana tsaka da cin kasuwar a yau Alhamis da rana. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin mazauna garin na Shinkafi dai sun ce bayan da 'yan bindigar suka isa cikin kasuwar ne suka yi ta harbi kan mai tsautsayi, inda suka raunata tare da halaka wasu. Wani ɗan kasuwa ya ce baya ga kasuwar da 'yan bindigar suka kai harin, sun kuma kashe wasu a wani gidan mai da ke gaban kasuwar.
Yau kasuwar Shinkafi ba kara duka sai da ta wace, sun kama mutane sun yi daji da suwa.
Kamar mutum nawa suka tafi da su?
To wallahi ba wanda zai iya kididdige ma adadin ko mutum nawa yanzu sun ga da suwa, amma sun kama mutane da yawa.
Baya ga wa'annan na bakin garin, akwai ƙarin wasu da suka tafi da su?
Akwai ƙarin wasu waɗanda sun fita gona da uba da ɗa sun kame shi sun yi daji da shi, sun yi daji da shi ya. Akwai kuma waɗanda an ka zo filling station bai wuce 1 kilomita ba da Shinkafi, ana layin gidan mai kawai sun ka zaka sun ka buɗe wuta, an kwashi sama da mutum ya hi 10 an yi asibiti yanzu.
Akwai waɗanda suka rasa ransu?
Sosai, akwai wanda na rasa ransu yanzu, adadin sama da kusan mutum biyu yanzu sun rasa rayuwarsu. Mutum takwas yanzu adda halbi, an cire mu na hannu.
Ba jami'an tsaro ne?
Jami'an tsaronmu ne waɗanda an nan na cikin gida su ɗaya ne ka tashi hwaɗi, kuma Turji ya yi ƙarfinsu.
Shi kuma wani mazaunin garin na Shinkafi cewa ya suna cikin zulumi tun bayan harin da 'yan bindigar suka kawo musu.
Halin da ake ciki, wallahi kasuwa ta wace, kowa ya tsere, an yi hasara mara adadi. Wallahi kowa ya shige cikin gari, an tarwace. Kuma a halin yanzu mutane na can an halbike su, suna can kwance bisa ga asibiti wallahi.
To ka ce mutane sun watse, shin mutane ne suka gudu daga garin ko kuwa?
Ba su bar gari ba, kowa dai ya shige, an kowa ya rufe gida ne. Kira da za mu yi da gwamna, in akwai irin taimako da tallafi da ya kawo mana, ya kawo mana don muna cikin wani hali.
Sai dai duk ƙoƙarin da ne don jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara kan wannan hari, amma hakan ya ci tura, duk da kiran waya da ne wa kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Shehu Dalijan, amma wayar tasa ba ta shiga, kuma haika lokacin haɗa wannan rahoto bai da amsar gajeren saƙon da na aika masa ba. Hakan kuma ya biyo bayan sanarwar da Bello Turji ya bayar a wani faifan bidiyo yana sanar da kai hari garin Shinkafi a ranar 1 ga watan Janairun shekarar da muke ciki idan har ba a sako wasu daga cikin mayakansa da hukumomin tsaron ƙasar ke tsare da su ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Rana da muke ciki
Yau Laraba.
Da muke ciki ranar Laraba 20 da shekara ta 2024, watan 12 yana watan Agusta na da kwana 25. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, muna maku fatan alkhairi. Insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan lokaci. Dama al'ummar duniya, ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, muna son dai ne mu tura saƙo zuwa ga al'umma da ke jihar Zamfara da Sokoto, saboda wasu magunguna da muke ji suna faruwa da wasu abubuwa ma da muke gani a idonmu a zahirance da ke faruwa. Saboda haka muke tunatar da mutanen da ke ƙaramar hukumar mulkin mu ta Shinkafi cewa insha Allah muna tabbatar masu wannan ibtila'i da suke son su jawo muna, wannan kashe-kashe da suke son su tura muna na tsakaninmu da suwa. Muna kira gare su kamin wannan ba sabuwar shekara ta bayyana ta 2025, muna kira gare su su ba mu ‘yan uwanmu da suka sani suna hannunsu. Idan ba haka ba, muna tabbatar masu cewa shekara ce wadda za mu buɗe ta da yaƙe-yaƙe tsakanin mu da suwa. Saboda haka muna tabbatar masu ba gudu ba ja da baya, wani wanda za su kashewa su kashe shi, ba mu jin tsoro. Amma muna mai tabbatar masu wannan wanda ya sa suna kama muna ‘yan uwa da sunan cewa za su kama ɓarayi ko su yi mi, to muna tabbatar masu cewa insha Allahu sun biɗi a kashe mu 'yan Shinkafi 'yan uwa, kuma sun biɗi a kashe mu 'yan 'Yan Shinkafi su biya kuɗin garkuwa da mutane da an ka saba yi da su. To muna tabbatar masu wannan abin da suka ganin kamar ya ƙaura gare su zai zama masu sabuwa, sabo fil a cikin leda shi daga wannan sabuwar shekara da za mu shiga, insha Allah. Amma idan suna son su kauce ma wannan matsala tsakaninmu da su, sun san 'yan uwanmu da suka sa aka yi sanadiyar aka kakkama Shinkafi aka je da su. Idan ba haka ba, ba gudu ba ja da baya. Mun je shugaban sojoji, kai kana hitowa ka ce Edward Buba kake, ka samu ɗaki ka shige da Allah. 'Yan Najeriya sun ka ba 'yan Najeriya kunya wallahi. Ka ce wai ka zo fagen daga kun fafata kun kama mutane. A ina kai fagen dagar? A ina ne kuka yi ba ta kashin mai zafi? A Zamfara muke fa, a Sokoto muke, kuma mu kake gaya ma wagga maganar. Ka kama uwayenmu, ka ce wai ka kama wai mataimakanmu. Uwayenmu za ka kama, ka ce ka kama mataimakanmu. Ka dubi dattawan da ka kama, duk ba wanda bai kai shekara 75 ba. Amma wai ka dibe ni wai ɗan shekara 35, wai ka ce wa mutane ka kama mataimakana. Edward Buba, ka san abin da kake faɗa wa mutane. Kai ma har in ba ka iya zuwa fagen daga, to ka samu ɗaki ka shige, ka bar wa mutane ƙarya. In ka fito za ka ji kunya ga idon mutane. Don hakan ga muna kiran ka, ka bar daina ɓata ma sojojin Najeriya suna. Ka daina ɓata masu suna, ka ce wai kun fafata, to ka gabatar da makaman. Muna son ka gabatar da makaman da ka ɗauka wurin fafatawa ko. Ka ga mai hankali sai ya fahimta da ka fafata da mu. Mu ba wata fafata da kai, 'yan uwanmu asibiti ka zo ka ɗauki wasu, wasu kuma kasuwa ka kama su. Babu inda muka fafata da kai. Ƙarya kake, ƙarya kake yi. Ko kai awwa ƙarya kake yi. Kuma in fafatawa kake so da mu ba da uwayenmu ba, ai ka san inda muke. Ka zo mu fafata da kai, ka san mu, ka san mu. A saboda haka muke kiran ku al'ummar Shinkafi da kewaye da Isa da Zurmi. Muna mai tabbatar muku insha Allah wannan sabuwar shekara idan dai ba ku ɗauki mataki ba na waɗannan karnukan da ke sanadin ana kashe ƴan uwanmu don mu je mu kashe ku ba, to insha Allahu za ku samu abin da kuke buƙata a wurinmu. Insha Allahu dama kashe mutane mun iya, mun saba, mun koya. Kuna ganin mu ba ƙauyu, muna ganin ku itacen hawa. Saboda haka duk wani gari ya bijire umarninmu, kamar wannan kangon za mu mai da wannan gari insha Allah. Kowane gari ne ku, kowane gari ne, insha Allah sai mun mai sai kango. Ai mutane ake mulka ba dabbobi ba. Ya sojoji za su je su samu mutane asibiti su ta kwasa su ce sun kashe 'yan ta'adda? Ba san ga 'yan ta'adda suke ba. Su je su ta ƙarya, ƙarya. Ku kuma 'yan Najeriya ku zo ku zura masu ido. A ba da Allah da Annabi ku faɗa masu gaskiya, su daina yi maku irin wannan alfasha, suna sa ana kashe maku abun nan. Su je su nemi mata suke iya kashewa da ƙananan yara, su sa jirgi su jefa masu bam. Amma wai mai bindiga, kai, mu mun riga mun yi gaba. Sannan kai gwamna Dauda Lawal Dare, mun zo kanka, ka ce wai kai ɗan ta'adda ya ji wuta ya mi ya mi, sannan ka zo ka bada. To ai mu da ma ba 'yan ta'adda bane, sunan mu kuka ɓata. Sannan wai zancen ka ce mu ji wuta mu zo mu baka bindigar mu, a ba dare ka yi dare wallahi. Sunanka ne wannan Dauda Lawal Dare, ya ma ka yi dare wallahi. Ka yi dare, kai da ka zo ka samu ka tuna shekarar ka 2. Ni nan da ka ɗauki 'yan kwamiti an ka ce ba su iyawa, cewa kai ƙarya ne, sati 2, wata 3. Yanzu duk zaman Zamfara in za ka faɗa mai ya tabbata ƙarya kake, ba ka iyawa. Ba ka iyawa, ba ka iyawa, kuma ba ka hana jiha ta zo ta zauna lafiya. Saboda haka muke kiran ku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.